Littafin Kundin Tsatsuba na ɗaya wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Babi na farko. A birnin Sin kimanin shekaru 140 bayan zamanin Sarki Fir'auna na Misra, an yi wani balaraban mutum wanda ake kira Ruziel. Asalin Ruziel mutumin Misra ne, amma yawon duniya ne ya kai shi birnin Sin. Shekarun Ruziel za su kai 85, kuma yana da wani hatsabibin ɗa guda ɗaya wanda ake kira Jafaru. Jafar yaro ne ɗan shekaru 12, ya kasance mai kunnen ƙashi domin baya jin bari, sannan ba shi da tsoro ko kaɗan. Batun ta'adi kuwa ko ɓera ya sallama masa. Daidai da daƙiƙa guda hannun Jafar baya zama kyam, ko yaushe a cikin ƙuruntu yake. Bugu da ƙari, Jafar bai zama waje ɗaya. Tun safe sai yini yana yawo lungu-lungu, saƙo-saƙo a cikin birnin Sin, bai damu da yunwa ko kishirwa ba, muddin zai baiwa idanunsa abinci ta hanyar kalle-kallen abubuwan al'ajabi da ɗebe kewa. Kyan ɗaya gaji ubansa. Kamar yadda Jafar ke mutuwar son ganin ababen al'ajabi, haka mahaifinsa ya kasance. Domin ko bincike ya nuna cewa tun Ruziel na shekaru 9 a duniya yake bincike akan abubuwan al'ajabi waɗanda suka faru a duniya yana rubutawa, musamman abubuwan da suka shafi tsafi da jarunta da ɗaukaka. Ruziel ya kasance mai tafiye-tafiye ƙasa-ƙasa, yana ziyartar matsafa da sarakai suna bashi labarurruka, shi ko yana rubutawa yana ajewa. Lokacin da Ruziel ya samu shekaru 80 a duniya, sai ya tattaro labaran da ya rubuta ya shiga sake rubuta su a cikin wani katon littafi wanda aka yi bangonsa da katako da kuma jemammiyar fata. Shafukan cikinsa na takarda mai kauri ne guda 1000. Sai da Ruziel ya shafe kwana 1000 na mayar da tsohon rubutunsa cikin wannan sabon katon littafi mai inganci. A ranar da ya gama rubutun cikin dare ne, sulusainin dare kuwa, yana zaune a turakarsa shi kaɗai. Dama a wannan lokaci matarsa Zuhra ta samu shekara guda da rasuwa. Ɗansa Jafaru kuwa na can cikin wani ɗaki daban yana barci. Lokacin da Ruziel ya ga ya kammala wannan rubutu, sai farin ciki ya lulluɓe shi, nan take miƙe tsaye da nufin ya ɗau littafin ya je ya ɓoye cikin akwatinsa. Miƙewarsa ke da wuya sai wata irin iska mai ƙarfi a bar firgitawa ta ratsu cikin ɗakin. Saboda ƙarfinta sai tukwanen da ke ajiye a ɗakin suka rinka farfashewa. Kai komai dai da ke cikin ɗakin sai da ya tashi sama yana yawon iska, har shi kansa Ruziel ɗin. Ba zato ba tsammani kawai sai ya ga wani murgujejen aljani ya bayyana a gabansa cikin mummunar siffa. Al'amarin da ya mutukar tayar da hankalinsa ke da ya firgita. Idanunsa suka zazzaro. Aljanin ya kyalkyale da dariya sannan ya ce, "Haba baban hikima, ya zaka so ma aiki ka ki karasawa?" Jikin Ruziel na karkarwa ya duba aljanin ya ce, "Ya shugabana, me na rage a cikin rubutun wannan littafi? Ana gama komai." Aljanin ya daka masa tsawa wacce ta sa ya daɗa firgicewa har ya saki fitsari a wando. "Ƙarya kake baban hikima, domin ko baka rubuta sunan littafin ba wanda zai zamo abin ɗaukaka, abin tsoro ga duniya gaba ɗaya. Maza ka rubuta Kundin Tsatsuba a jikin bangon littafin nan." Ruziel ya sake duban aljanin cikin tsananin tsoro a karo na biyu ce, "Ya shugabana, ai alƙalami na ba zai iya rubutu ba akan bangon wannan littafi, domin ko na rufe bangon da jemammiyar fata ne." Ko da jin haka sai aljanin ya suro Ruziel da ɗan yatsansa guda, ya kuma yanki yatsar Ruziel da kaifin farcen hannunsa, jini ya fara zuba. Da ƙarfin tsiya aljanin ya dangwala ɗan yatsar Ruziel akan littafin har sai da ya rubuta sunan da jinin jikinsa kamar haka: Kundin Tsatsuba. Take jinin ya daskare akan littafin. Aljani ya ce, "Ya kai Ruziel, na umarce ka da ka kankare wannan suna ko ta wannan hali yanzu yanzu." Cikin biyayya da fargaba Ruziel ya sa faratan hannunsa da nufin kankare rubutun, amma sai abu ya faskara. Ko daga nan haka sai Ruziel ya je ya ɗauko wuƙa ya yi ta kankarar rubutu har tsawon lokaci. Rubutu dai ko ƙwarzanewa bai ba. Ruziel ya tuɓe rigarsa ya je ya ɗauko gatari ya ta sarar rubutun har sai da ya jike sharkaf da gumi, amma rubutun ya ƙi sawa. Aljanin ya sake bushewa da dariya ya ce, "Tsaya haka ya Ruziel baban hikima, ka sani cewa babu wani abin da zai iya kankare wannan rubutu a duniya, kuma wannan littafi ba zai yagu ba, kuma ba zai ƙonu ba. Ina horonka da kai masa maɓoya ta kirki.
Na rantse da gemun sarkin aljanu, daga yau duk wanda ya kuskure ya buɗe wannan littafin, to ya buɗe wa duniya ƙofofin masifu iri-iri guda 1000. Ko da jin haka sai zuciyar Ruziyal ta buga, yace har abada ba zan bari wani ya buɗe shi ba, ya shugabana. Shin za ka iya sanar da ni ko kai waye? Kuma menene hikimarka akan umartata da ɓoye wannan littafi? Aljanin ya bushe da dariya yace ba za ka sanni ba sai ranar da aka buɗe wannan littafi. Hikima ta kuwa akan ɓoye wannan littafi shine a cikin sa akwai sirrukan tsafi guda 1000, duk mahalukin da ya samu damar karanta su sai ya mulki duniya gaba ɗayanta. Kai kanka da ka rubuta su ai baka taɓa karanta su ba a lokaci guda. Aljanin na gama faɗin haka ya ɓace. Shi Kurzuyal sai ga abin kamar a mafarki, amma da ya tuna gargaɗin da aljanin ya masa sai ya miƙe zumbur ya kinki buƙatar littafin ya fita. Bai tsaya ko ina ba sai gaban wata tsohuwar rijiya da ke tsakar gidansa. Ita dai rijiyar zurfinta ya kai kamo 200, musamman Ruziel ya mata takala a cikin ta shiga. A cikin rijiyar kuma ya gina wani ƙaramin ɗaki wanda babu mai shiga sai shi kaɗai. Ruziel ya shiga cikin rijiyar har ya isa wannan ɗaki, ya ajiye kundin tsatsuba sannan ya fito daga cikin rijiyar. Murfin wannan rijiya an yi shi ne da wani ƙaton ƙarfe wanda ko da ƙarti 80 za su taru ba za su iya ɗaga shi ba. Nan Farzuel ya tsaya yana tunanin hanyar da zai bi ya rufe wannan rijiya, alhalin baya so jama'a su san da batun kundin tsatsuba. Bisa mamaki sai ga aljanin nan ya sake bayyana. Take sa dan yatsa guda ya ɗauki murfin ya aza bisa rijiyar sannan ya sake bacewa. Ruziel ya juya da nufin ya koma ɗakin sa ya kwanta, kawai sai ya arba da ɗansa tsaye a bakin ƙofa ya riƙe ƙugu yana murmushi. Ruziel ya dube shi cikin kaɗuwa ya ce, Jafar, me kake a cikin ɗakin nan? Har yanzu baka yi bacci ba. Jafar ya sake murmushi ya ce, Abba, duk abin da ya faru tsakaninka da wannan aljanin na gani kuma na ji. Na tabbatar maka da cewa sai na buɗe rijiyar nan na ɗauko kundin tsatsuba na karanta, ko dan ma na ga irin musifin da za su farko duniya. Jafar na gama faɗin haka sai Ruzel ya rugo gare shi da nufin ya kama shi ya sa masa mari ya ta tsaransa, saboda ya san halinsa, duk abin da yace zai yi sai ya yi shi, komai wahalarsa. Ko da Jafar ya fahimci nufin mahaifin nasa sai ya tsalle ya kama katangar gidan ya haura ya gudu. Shi Kurzel sai ya zauna a ƙasa ya tagumi cikin tsananin fargaba. Nan ya shiga tunanin hanyar da zai bi ya yi gadin wannan rijiya, dan lalle Jafar zai dawo. Haka dai Ruzel ya kasance a cikin wannan hali har asuba ta yi, idanunsa garau babu alamun bacci. Yayin da ya ga bacci ya kaurace masa sai ya miƙe tsaye hau kai kawo, zuciyarsa na ta sake-sake. Kai a wannan rana dai ko ruwa bai sha ba balle ci abinci. Kirjinsa sai dukan uku uku yake saboda tsananin fargabar yadda zai iya kare kundin tsatsuba. Tabbas ya san irin hatsabibancin Jafaru, ko ta yaya sai ya shammace shi ya shiga cikin wannan rijiya ya sace kundin. Sannan sannan har magriba ta doso bai yanke shawara abin da ya kamace shi ba. Kwatsam sai ga aljanin nan ya sake bayyana a karo na uku. Suna hada ido Ruzel ya zube ƙasa yana tuba ya ce, ka gafarce ni ya shugabana. Hakika ba zan iya kare kundin tsatsuba ba. Ina roƙonka da ka ɗauke shi ka tafi da shi. Yayin da aljanin ya ji wannan batu sai ya kyalkyale da dariya a lokaci guda kuma ya turbine fuska ya ce, ai komai da ka sani na duniya yana da mahallinsa. Nan ne usulin kundin tsatsuba. Babu inda za a ajiye shi ya zauna cikin kwanciyar hankali da kyakkyawan tsaro sai nan ɗin. Ka kwantar da hankalinka ya Ruzel. Yanzu nan zan yi wa kundin tsatsuba mukulli wanda ba zai taɓa buɗuwa ba face da wata kuba da ake kira Muftahu Zarbi. Ka yi sani cewa ya kai Ruzel, ita dai Muftahu Zarbi wata kuba ce mai joni uku, ma'ana ana iya raba ta gida uku, ba za ta taɓa yin aiki ba muddin babu gida guda daga cikin ukun nan. Gida na farko shine kai wanda aka kera shi daga yakutu. Gida na biyu shine baki wanda aka kera daga karfan shudin jauhar. Gida na uku shine tsakiyar kubar, wato gangar jikinta, wanda aka yi daga karfan zabarjadi ruwan ɗorawa. Kai sani cewa bayan na sanya wannan kuba na kulle kundin tsatsuba, zan tafi da ita kubar na kasa ta zuwa wurare uku inda babu wani mahaluki da ya isa ya je wajen ya ɗauko. Waɗannan wurare su ne bangwayen ƙarshen duniya na ɓangaren gabas, kudu da arewa. Kai sani cewa zan ɗauki kan wannan kubar na kai shi bangon da ke gabas, sannan na ɗauki bakin kubar na kai bangon kudu. Ita ku tsakiyar kubar zan kai ta can bangon arewa ne. Ya kai Ruzel, Daga nan birnin sun zuwa waɗannan bangwaye uku tafiya ce ta shekaru 50,000 50,000, ma'ana kafin ka je kowane bango sai ka shafe shekara 50 kana tafiya. Ni kaɗai ne aljanin da zan iya zuwa waɗannan wurare a cikin kwana 50 50. Yayin da Ruzel ya ji wannan batu sai murna ta kama shi, fuskarsa ta cika da murmushi ya ce, ya shugabana, ina roƙonka da ka hanzarta aiwatar da wannan shiri, domin ni dama tun jiya da ka tafi ka bar ni ban rintsa ba saboda tsananin tsoron ɗana Jafar. A cikin sauri aljanin ya tara numfashin Ruzel ya ce, na san duk abin da ya fara tsakaninku, ba sai ka faɗa min ba. Kai sani ya kai ma abocin hikima, ni na fi ka tashin hankali idan har wannan yaro ya samu damar buɗe wannan littafi, domin shugabana ba zai bar ni da rai ba. Kai ko wane ne wannan shugaba naka wanda har ya kasa ajiye kundin tsatsuba a mahallinsa ya bar shi a hannun matsoraci kamata? Aljani ya takarkare ya bushe da wata mahaukaciyar dariya wadda ta sa gaba ɗaya gashin jikin Ruzel ya mimmiƙe tsaye saboda tsananin razana. Aljanin ya ce, sanin shugabana daidai yake da neman kunci da azaba da bala'in da ba shi da ƙarshe. Da sanin shugabana gara kullum a rinka yi maka azaba kala dubu iya tsawon rayuwarka. Kai ne fa ba surutu na zoyi ba, ba nuri ka gani. Kafin Ruzel ya yi wani yunkuri, tuna aljanin ya nuna murfin rijiyar nan da hannu, kawai sai ya buɗe da kansa. Take sai ga kundin tsatsuba ya fito daga ciki ya zo ya dira a hannunsa. Aljanin ya zaro kubar Muftahu Zarbil daga cikin aljihun rigarsa ya caka tsakiyar littafin. Kubar ta nutse ciki ta fitar da ƙofa mai siffarta, ta bullo ƙarshen bangon, sannan ya murɗa ta ta kulle ya zare. Ko da yin haka sai ya miƙa Ruzel kundin ya ce, jarraba buɗe mu gani. Ruzel ya kama bangon littafin biyu ya ja da nufin ya buɗe, sai ya ji kamar an liƙe shi ne da kafin ƙusoshi. Ruzel ya iya ƙoƙarin sa ya kasa buɗe littafin, sai ya dubi aljanin cikin gazawa ya ce, ya shugabana, na rantse da girman iyayena in duniya za ta taru wannan littafin ba zai buɗe ba. Sa'ad da aljanin ya ji haka sai ya kyalkyale da dariya, sannan ya karya kubar Muftahu Zarbil gida uku ya ce, yanzu zan tafi na ida aiki na. Ya kai ma abocin hikima, ina umartarka da ka mayar da kundin tsatsuba cikin waccan rijiyar, kuma kar ka samu damuwa ko da ɗanka ya samu damar sace shi, domin har abada ba zai iya ɗauko waɗannan sassan kubar ba a inda zan je na ɓoye su. Ruzel ya ce, an gama ya shugabana, amma ina roƙonka a karo na biyu da ka sanar da ni sunanka da na shugabanka. Maimakon aljani ya ce wani abu sai sake bushiya da dariya ya ce, idan har za ka ji amsar wannan tambaya sai idan har ɗanka Jafar ya samu nasara haɗa wannan kuba ta Muftahu Zarbil tare da mallakarta da kuma mallakar kundin tsatsuba, to a sannan ne za ka san ni ka san shugabana. Yana gama faɗin haka ya ɓace. Shi Kurziel bai san sa'ad da ya tuntsire da dariyar farin ciki ba, dan shi a zatansa ya rabu da tashin hankali kenan har abada. Abinda bai sani ba shine yanzu ne ma zai shiga mugun tashin hankalin da bai taɓa shiga irinsa ba a rayuwarsa. Al'amarin Jafar kuwa, tun sa'ad da ya gudu sai ya tafi cikin wani sako inda babu mai ganinsa, ya fito da madubinsa na tsafi ya fara bincike akan hanyar da zai bi ya samu damar sato kundin tsatsuba cikin wannan rijiya ta mahaifinsa. Sai da ya shafe sa'a guda cur yana wannan bincike, amma bai samu nasara ba. Daga bisani sai ya gano cewa babu mai iya taimakonsa bisa wannan al'amari face Yalisa. Yalisa wata ƙaramar yarinya ce kyakkyawar gaske, 'yan shekaru 11, kuma ya ce ga shugaban bokayen birnin Sin wanda ake wa laƙabi da Boka Jinshan. Tsakanin Yalisa da Jafar ba a gamuci, domin duk sa'ad da suka gamu sai ta azabtar da shi ta hanyar amfani da ƙarfin tsafi. Wani lokacin takan ɗaga shi sama ta yi ta hajijiya da shi har sai ya fita daga hayyacinsa, ita kuwa tana mai kyalkyala dariya, ko kuma ta yi ta zane shi da bulala tsafi mai bacewa har sai ya ce ya tuba ya bita, sannan take ƙyale shi. Wani lokacin kuma sai ta mai da shi jakinta ta hau kansa yana tafiya da ita cikin rarrafe. Kai wani lokacin ma sai ta ɗora masa igiya a wuya ta riƙa jansa tana cewa ga karanta. Wulakanci da iri-iri babu wanda ba ta yi masa ba. Saboda bakin cikin haka ne Jafar ya shiga bin bokaye don ya samu sirrin da zai rama abin da Elisa ke masa, amma kullun a banza, domin har yau bai samu sirrin da ya fi nata ƙarfi ba. Gabar Jafar da Elisa ta samo asali ne wata rana da suka taɓa haɗuwa a gindin wata rijiya don shan ruwa. A wannan lokaci ruwan sha yayi karanci sosai a birnin Sin sakamakon wani mummunan yaƙi da aka yi.
A lokacin Elisa ta ɗebo ruwa da ƙyar ta cika tulunta, sai ga Jafar ya zo. Ko da zuwan sa ya dube ta, ya tabbatar ya fi ta ƙarfi, sai ƙwace tulun ya mangare ta faɗa ƙasa. Kawai sai ya juya da nufin ya tafi abinsa. Ba zato sai ga.